الصلاة والسلام على أتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau kwanan wata ina jin nawa ne ga watan Rajab? Nawa? Huɗu ko uku? Ba dai Rajab ba kan kuma, sai dai Sha'aban. Yawa, Sha'aban, tunda wannan ya kare. 4 ga watan Sha'aban, shekara ta 1436 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da sha ko 22 ga watan biyar, shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na nawa ne? Na'am? Darasi na 20 da nawa? 29. Darasi na 29 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il al-Muhammadiyya. Za mu tashi ne a babu ma ja'a fi sifati sharabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yake magana akan sifar wato sharab, abin shan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kayan shaye-shayensa da yake sha, yake amfani da shi ko yake amfani da su a rayuwarsa. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان أحب الشراب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الحلو البارد. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa abin da manzon Allah ya fi sha'awa kuma ya fi so a cikin kayan shaye-shaye shine abin da yake mai zaƙi kuma mai sanyi. Alhulwu albarid, mai zaƙi mai sanyi. Annabi yana son abu mai zaƙi, sannan kuma yana son abu mai sanyi. قال أبو عيسى: هكذا روى سفيان بن عيينة هذا الحديث. Haka Sufyan ibn Uyayna ya ruwaito wannan hadisin kamar yadda Abu Isa Tirmidhi ya faɗa, Allah ya musu rahama duka. An Ma'marin an Zuhuri an Urwa an Aisha, wa rawahu Abdullah ibn al-Mubarak wa Abdurrazzaq wa ghayr wahid an Ma'mar an Zuhri an an-nabi sallallahu alaihi wasallam mursalan ولم يذكروا فيه عن عروة عن عائشة. وهكذا روى يونس وغير واحد عن الزهري عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا. قال أبو عيسى: إنما أسنده ابن عيينة من بين الناس. Nan Tirmidhi yana nuna mana hanyoyin da hadisin ne ya zo. Wancan ya kawo shi mursal, wannan ma ya kawo shi mursal, to amma Ibn Uyayna shine ya kawo shi da cikakken isnadi a tsakanin dukkan masu riwaya. Aisha tana ba mu labari, ta ce ahab, abin da Annabi ya fi so. In an ce ya fi so, ma'ana yana cikin priority ɗinsa, abin da yake wato ba wai abu ne wanda yake bai damu da shi ba, a'a, ya damu da shi, yana so, sallallahu alaihi wa sallama. To me yasa haka? Abin da ya faru shine saboda wannan shine yafi dacewa da irin yanayin da yake ciki da wurin da yake zaune. Duk wanda yake zaune a wuri mai zafi, to za ga yana da sha'awar abu mai sanyi. Idan kun lura, jazirar Larabawa a wannan lokaci, har yanzu ma, duba Makka da Madina, wuri ne wanda yake yana da zafi ƙwarai. Zafin ya wuce duk yadda kake tsammani, kuma suna rayuwa ne a cikin duwatsu, ga babu ruwan sama, babu wani ni'ima na sanyi in dai ba AC da za ake kunnawa ba. To duk wanda yake cikin yanayi na zafi za ga yana sha'awar wato abu mai sanyi.
Kai ma yanzu ɗin za ga lokacin da ake zafi an fi cinikin ƙanƙara, an fi cinikin ruwan sanyi, saboda ɗabi'ar ɗan adam tana da buƙatar a sanyaya ta musamman lokacin zafi ɗin. Annabi yana shan wato zuma kuma, kaga zuma ma wani abu ne mai zaƙi. Sallallahu alaihi wa sallama yana haɗa zuma da ruwa yana sha. Sannan shi abu mai sanyi, kamar yadda malamai suke faɗa, yana kashe tasirin zafi a jikin mutum. Inda mutum yana shan abu mai sanyi to zafi bai zai masa illa ba, kuma yana kare lafiyar gangan jiki na mutum. To shi yasa kaga annabi yake son wannan sallallahu alaihi wa sallama. Sannan abu mai zaƙi shi kuma an ce yana wanke wato hanji, yana taimakawa kamar wajen flushing haka, ya fitar da dukkan wasu ƙazurat, wasu dauɗa da datti, abin da ba shi da amfani a cikin cikin mutum, shi ma yana taimakawa. Shi yasa annabi yake sha sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da aka annabi yana amfani da shi to akwai hikima ilahiyya a ciki, ko dai don lafiyar jikin mutum ko kuma dai wani abu na amfani na rayuwa. Qala haddathana Ahmad bin Mani', hadisin sahihi ne, Tirmidhi ne ruwaito shi. قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا علي بن زيد عن عمر هو ابن أبي حرملة عن ابن عباس رضي الله عنه قال: دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وخالد بن الوليد على ميمونة فجاءتنا بإناء من لبن فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا على يمينه وخالد على يساره كو على شماله، فقال لي: الشربة لك، فإن شئت آثرت بها خالدا. فقلت: ما كنت لأوثر على سؤرك أحدا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطعمه الله طعاما فليقل: اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه. ومن سقاه الله عز وجل لبنا فليقل: اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس شيء يجزئ مكان الطعام والشراب غير اللبن. Wannan hadisin Imam Ibn Majah ya ruwaito shi da Imam Tirmidhi, Allah ya musu rahama. Ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce na shiga tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko na shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ni da Khalid bin al-Walid, ko na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na tarar da Khalid ibn al-Walid yana daman Annabi. Wa Khalid bin al-Walid ala mai afwan wa Khalid bin al-Walid ala Maimunata faja'atna bi ina'in min laban. Kai mun shiga da Khalid ibn al-Walid wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, wajen kuma na Maimuna, sai ta zo mana da ina'i, kwano, kasko kenan na nono tun a wancan lokaci. Yanzu ana akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Khalid ibn al-Walid, akwai Maimuna bint al-Harith mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma shi manzon Allah din. To gashi nan ta zo da kwano ko kofi ko mazubi na nono. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, wa ana ala yaminihi, ni Abdullahi bin Abbas ina daman Annabi, ba Khalid ne yake daman shi ba, ina daman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Khalid kuma yana hagun ɗinsa, kamar sun sa Annabi a tsakiya kenan. Sai manzon Allah yake ce da ni: asharbatu laka, to kai ne fa yanzu kai ya kamata ka sha, yake ga Abdullahi dan Abbas, tunda kai ne kake dama, To kai ne ya kamata ka sha, kai zan fara gabatarwa in bawa wani in baka. Annabi ya sha, kaga mutum biyu ne a tare da shi, wani a damansa wani a hagun ɗinsa. To sai ya ce wa na daman, to kai ka fi cancanta fa na baka, amma in ka ga dama asarta biha Khalidan, za ka iya fifita Khalid ibn al-Walid ka bashi ya fara sha a maimakon kai ka fara sha. Dama dai taka ce, kai ka cancanci a baka yanzu ka fara sha, amma ka dama za ka iya fifita wani ka bashi ya sha. Sai shi Abdullahi bin Abbas ya ce tab, ai ba wanda zan fifita akan sauran da ka sha ka rage, ka sha nono ka rage ka bani, kuma in fifita wani ya fara shanye albarkar. An kula ko? Yawwa. Ma'ana saboda tsabar girmama annabi da son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da neman tabarruki da annabi, Abdullahi bin Abbas ya ce yau ai ba wani wanda zan fifita in bashi ya fara sha dangane da abin da ka sha ka bani, a'a ba zan iya yin haka ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man at'amahu Allahu ta'aman, duk wanda Allah ya ciyar da shi abinci to ga addu'ar da ake so yayi in ya gama ci. Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu. Ya Ubangiji kai mana albarka a cikin wannan abincin kuma ka ba mu abin da ya fi shi alheri. Idan ka ci abinci, addu'ar da za ka yi, Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, sai a haddace. Ya Allah ka mana albarka a ciki, ko da Hausa ma ka faɗa, kuma ka daɗa ciyar da mu wanda ya fi wannan alheri. Idan abin sha ne, wa man saqahu Allahu azza wa jalla labanan, wanda Allah ya bashi nono ya sha, to ga addu'ar da ake yin an sha nono. Nono, manzon Allah yana son nono sallallahu alaihi wasallama, idan ya sha yana yin addu'a, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Ya Allah ka yi mana albarka a cikinsa kuma ka ƙaro mana wani nonon. Sai manzon Allah ya sake cewa ai babu wani abu da yake zama a makwafin abinci matsayin kamar abinci ne da kuma abin sha duka kamar nono. Ma'ana duk wanda ya sha nono, to a cikin nono akwai sinadarin abinci, akwai kuma sinadarin abin sha. Sinadari ne na ci, sinadari ne na sha. Ma'ana ba abin da ya fi nono wato matsayin gina jiki, ko kuma ya tsaya maka a matsayin kamar ka ci abinci kuma ka sha abin sha. Kuma wannan haka ne. Yanzu mutanen ƙauye mutum sai ya shiga daji ya yi wata da watanni yana kiwon dabbobi ko tumaki ko shanu, amma nono kawai ke sha da ruwa. Za ka iya rayuwa nono da nono. Kuma yanzu mutum ya zo yana jin yunwa, idan aka dama masa fura aka ba shi ya sha, sai ka ji ya ƙoshi. Haka ne ko? To nono yana da albarka. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai da suke magana akan daraja da falala ta nono. Manzo Allah ne shiga wajen Nana Maimuna, ita kuma ta girmama shi da nono don ta san yana son nono. Shi kuma Abdullahi dan Abbas da Khalid ibn al-Walid suka zo suka sa annabi a gefen ɗaya sashi a damansa, ɗaya sashi a hagun ɗin shi. Manzo Allah yana tsakiya. A lokacin da wannan abin ya faru, Abdullahi dan Abbas yaro ne ƙarami. A gabansu ita na Maimuna ta ɗauki wannan nono ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sha, sai ɗauka ya bawa na dama. Za mu fahimci cewa Hadisi yana nuna mana yayin da kake zaune a cikin mutane sai aka baka wani abu ko zaka ba da wani abu, to wanda zaka fara bawa shine na dama. Yanzu ga ruwa nan a nan wurina, idan har zan miƙa wani ya sha, to a shari'a sai dai ne haka, na dama na ya karɓa. A shari'a na dama zan bawa, amma ba daidai ba ne in ɗauke shi in miƙa wa na hagu alhali ga na dama yana zaune. Wannan ku ɗauke shi a matsayin ƙa'ida ta shari'a. Kullum wanda yake damanka shine ya fi cancantar ka bashi wani abu, sai dai in ya ce baya so, ko kuma shi ɗin na daman da ka bashi sai ya ɗauka i dawo da shi ya bawa na hagu. To a nan ake iya fahimtar ilimi a cikin mu'amala ta yau da gobe na mutane. Mai karatu wanda ya je makaranta ya saurari ilimi, za ga daidai da ɗaukan abu ya bayar, in dai a cikin jama'a ne, to za ga dama yake fara gabatarwa. To wannan yana aiki da ilimi kenan, kuma yana aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi ya gabatar. To kuma yana nuna mana lalle sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙaunar Annabi, suna son shi, ta yadda ka duba ya fa sha nonon ne ya rage, amma wai sauran abin da isha ma ya rage, sauran ɗan abin da ya sha ya rage. To suna ganin albarkar da ke cikinsa ta wuce wani ya iya sacrifice, ya haƙura ya ba wani. Suna son su samu albarkashi. Su sabon Annabi ba wani wanda yake da wata daraja, yake da wata kima, yake da matsayi irin Annabi ɗin a wajensu. Wannan kuma ita ce aƙida ta musulunci. Duk wanda kaga yana da wani mutum da yake girmamawa ko yake mutunta shi sama da Annabi, ko har zai zagi Annabi saboda shi, kuma yana sallah, yana zikiri, yana hailala, yana tasbihi, ƙarya yake, zindiki ne kawai. Ba wanda ya fi Annabi. Matsayin Annabi ya wuce a kwatanta shi da wani mutum, babu. To kuma wannan shi ke nuna maka musulunci na haƙiƙa. Wanda kuma tsautsayi ya ɗebe shi ya faɗa wannan layin, to sai ya jira kuma gamuwarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna mana wato tabarruk bin Nabi sallallahu alaihi wasallama, neman tabarruki da Annabi. Ba a neman albarka a tattare da abu in ba wannan abu yana da daraja, iya da kima ba. Babu ma ja'a fi sifati shurbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babin da ya zo yake magana akan sifar shan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanda yake sha din. Yanzu an ce ga abin da yake sha ko? Wannan jama'a kaɗan ne daga cikin, yana shan ruwa, yana shan nono, ko ba ka ba ne? Duk kayan shaye-shaye a wancan lokaci Annabi yana sha. To amma an ba mu a matsayin misali ne, to ya yake sha ɗin? Akwai matsala ta farko da za mu fara tattauna a kanta, hukuncin shan abin sha a tsaye. Me shari'ar musulunci ta ce dangane da shan ruwa a tsaye ko shan nono a tsaye ko shan wani abin sha a tsaye? Akwai saɓani. Akwai waɗanda suka ce ya halatta a sha abin sha a tsaye, kamar yadda nan Imamu Tirmizi ya kawo nassoshi da suke nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga ya sha Zamzam yana tsaye. So suka tafi akan cewa halal ne idan buƙata ta kama mutum ya sha abin sha a tsaye. Wannan ra'ayi na farko kenan. Ra'ayi na biyu, akwai ra'ayin da ya tafi akan cewar haram ne, bai halatta mutum ya sha abin sha a tsaye ba, saboda akwai riwaya da ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka din. Annabi ma ya ce sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya sha abin sha a tsaye ya amayar da shi. Kaga inda ya halatta ai ba za a ce amayar da shi ba. So lalle idan mutum zai sha abin sha zama zai. Aka ce da su to ya wannan hadisin? Suka ce duk wannan hadisan da aka ce Annabi ya sha Zamzam a tsaye duk a matsayin larura ne. Ya zo ne wurin da cunkoso, babu inda zai iya tsugunawa, shi yasa. To ai an ce kuma ya sha ruwa a gidansa a wata salka a rataye, an ga ya sha a tsaye, sai aka ce i to ai salkar ce a rataye take kuma ta fata ce, so dole sai dai a tsayen ne zai ɗan karkata ta tana riƙe a haka ya sha, shi yasa bai sauke ta ƙasa ya sha ba. Suka yi ta bayani na cewa larura ne shan ruwa a tsaye kawai. Wasu kuma da suka ga hadisan, ga waɗancan sun ce a sha, ga waɗancan sun ce kada a sha, sai suka ce dai makaruhi ne tunda dai an tsananta hani ɗin a kai. Amma dai zance mafi inganci, rashin wato shan ruwa a tsaye ɗin shi ya fi. Duk wanda zai sha ruwa ne ko nono ne ko abin sha ne, ya tsuguna ko ya zauna ya sha, shi ya fi. Amma Imamu Tirmizi kamar yana goyon bayan halaccin a sha a tsaye ɗin, shi sa ya kawo waɗannan hadisai kamar haka. قال حدثنا أحمد بن منيع حدثنا هشيم قال حدثنا عاصم الأحول ومغيرة عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم وهو قائم. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha ruwan Zamzam yana tsaye. Hadisin Imam Bukhari da Muslim da Tirmidhi. Kaga wannan nassi ne akan aikin da annabi yayi fi kaunihi shariba ma Zamzam wa huwa qa'im, ba a zaune ba. Duk da cewa akwai hadisan da ya hani akan a sha ruwa din a tsaye. To shi yasa suka ce wasu wannan yana nuna mana hanin ba na haram ba ne ba. Amma dai da yawan malamai sun ce fa jama'a, kada a sha ruwa a tsaye shi yafi. In falala ake nema to a sha a zaune. Ashurbu jalisan afdal min ashurbi qa'iman. Sha a zaune shi yafi a sha a tsaye. An ce mafi rinjayen riwayoyi da aka yi na yanda annabi yake shan abin sha, to a zaune yake sha mafi rinjaye. Nadiri ne shansa a tsaye, kaɗan ne. In ka haɗa shansa a zaune da a tsaye, to a tsayen kaɗan ne. Yawa, a tsayen kaɗan ne. Shi yasa a mai da hankali akan sha a zaunen shi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن جعفر عن حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا. ناغا منزon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shan ruwa yana tsaye, kuma na gan shi yana sha yana zaune. Riwayat Tirmidhi. Abdullahi bin Amr bin al-As kenan, a Baƙuraishi, kuma yana cikin sahabbai masu ibada, yana cikin mutanen Makka. Kuma an ruwaito cewa wato tun a jahiliya mutum ne mai ilimi, marubuci ne kuma. Shine rayuwar wannan hadisin. Ya iya yare irin na Saryaniyanci. Ya riga babansa musulunta, Abdullahi bin Amr ibn As kenan. Mahaifinsa ita ce Ra'ita bintul Hajjaj. Aka ce babansa ya girme shi ne da shekara 11 kawai. An fahimta? Mahaifinsa gaba ɗaya a duniya ya fi shi ne da shekara 11. Amma yanzu a zo a irga shekarunka da shekarun babanka, sai a ga ai gaba ɗaya babanka kawai da shekara 10 ya girme maka. Zai iya yiwa haka? Na'am? Ku tsaya dai ku yi tunani. Ha? Ku tsaya ku yi tunani kafin na gama wani sai fitar mana da lissafin ya zai kasance. To shi dai wannan an ce babansa ya girme shi ne da shekara 11 kawai. Da shekara 11 babansa ya fi shi.
Sai kai tunani yaya haka ta kasance. Na'am? Ko bai zai yi ba? In kun ce bai zai yi ba shikenan. Eh? Wani to ya mana tunani an gama sai wani ya daga hannu ya mana bayani yaya abin zai kasance. Mutum ne mai yawan ibada, ya halarci dukkan yaƙuka da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. An ce idan ya zo yaƙi shi da takwabi biyu ma yake aiki. Kowa yana riƙe da takwabi ƙwaya ɗaya, amma shi yadribu bi saifaini, da takwabi biyu yake yaƙi saboda jarinta. Allahu akbar. Muawiya ya yi aiki tare da Muawiya, kamar yadda kuma ya ji yaƙin Siffin tare da Muawiya. Muawiya kuma ya sa shi ya zamanto gwamna a Kufa a zamaninsa, amma ƙarshen rayuwarsa ya ainihin wato makance, ya zama makaho. An yi saɓani a ina ya rasu, wuraren da ya rasu, amma dai ya rasu ne a shekara ta 700 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine yake ba mu labari, shi kam da idansa ya ga Annabi yana shan ruwa a tsaye, kuma ya ga Annabi yana sha a zaune. Ya ga wannan, to shi yasa kuma yake ba da labarin abin da ya gani. Malamai sun ce akwai fa'ida, akwai amfani mai yawa dangane da shan ruwa a zaune. Na farko suka ce shan ruwa a zaune mutum ya fi ƙoshi da wuri. Wanda yake so ya sha ruwa ya ji ya wadatar da shi, to rinka sha a zaune. Sannan kuma shi yake taimakawa ruwan ya shiga lami lafiya cikin wato 'yan hanjin mutum. Kuma zai daɗe kafin ya je ƙasan cikin mutum, inda kaga a tsaye kake kawai zar gangarewa zai ƙasa. To kuma ana so ya bi ta wurare da yawa da cikin kaɗin zai san cewa wani abu sabo ya shiga. Kuma suka ce ya fi daɗi a lafiyar jikin mutum ma. Shi sa aka ga da yawa Annabi ya fi sha yana zaune. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا ابن المبارك عن عاصم الأحول عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنه قال: سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم فشرب وهو قائم. عبد الله بن عباس yace na shayar da Annabi, kaji, na shayar da Annabi, suna yi wa Annabi hidima. Yace ni na shayar da manzon Allah ruwan Zamzam sai ya sha yana tsaye. Hadisin Bukhari da Tirmidhi. Me yasa ake yawan ambatan Zamzam Zamzam? Saboda Zamzam ma'un mubarak, ma'un mubarakun, ruwa ne mai albarka ruwan Zamzam. Haka kawai ma ana shan sa ba tare da ciwo ko cuta ba. Yanzu nan duk hadisan da ake cewa Annabi ya sha Zamzam, ai ba dan yana larura ba ne. Amma mu yanzu in kaga mutum yana shan Zamzam to bai da lafiya ne, rikice masa ta yi, al'amura ne suka fara lalacewa, cututtuka sun yawa, sai a ce to a rinka shan Zamzam. Amma ruwan Zamzam haka kawai yana da kyau ka saye shi ka ajiye kana sha lokaci lokaci da kai da iyalinka. Shine Annabi ya ce ta'amu tu'min, ruwa ne mai matsayin abinci shi ma. Sannan ana yin addu'a ana shan ruwan Zamzam. Mutum ya sha Zamzam ya yi addu'a ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya biya mai buƙatarsa ta kaza. Sannan uwa uba kuma magani ne na cututtuka. Da yawa an samu magabata na ƙwarai suna da larurori, mutum ya lazimci shan ruwan Zamzam kawai sai ga ya warke. Shine ruwan da aka ce mutum zai iya yin wata guda yana shansa ba tare da wai ya illatu ba. Kai wata guda shi kaɗai kake sha, za ka iya rayuwa da shi, ko kwana 40 ko sama da haka. An yi bincike akan ruwan Zamzam a zamanance, bincike na zamani, turawan zamani waɗanda ba musulmi ba sun tabbatar lalle ruwan Zamzam a duk duniya Allah bai taɓa yin wani ruwa mai daraja mai kima wanda yake da sinadarai da yawa a cikinsa masu amfani ga rayuwar ɗan adam irin ruwan Zamzam ba. Kuma shine ruwan da baya lalacewa, in shekara 100 zai a zaune ba zai lalace ba. Sai dai Sababin kwantinar da take ɗauke da shi, kwanan da yake ɗauke da shi, ko robar da take ɗauke da shi ta sabbaba lalacewarsa. Amma in dai an samu wani abun da shi kansa a yadda yake bai lalacewa, abun shi ba zai lalace ba, to ruwan Zamzam ba zai ɓaci ba. Ka jarraba wannan ka gani. To shi yasa aka ce annabi yana shan sa, kuma shine ruwan da baya karewa. Yanzu ka duba tun zamanin yaushe aka samu Zamzam, tun kissar fa annabi Ismail, Annabi Ibrahim, Hajara, ha? Tun wancan lokacin wannan rijiyar fa ita ce, ba canja ta aka yi ba, sai dai kawai zamani ya zo a mata kwalliya, a gyara ta, a rinka ci gaba da amfani. Kuma ba mu ruwaito an ce an je an mata yasa ba, wata ran ta kafe ruwanta ya tsaya. Amma yau ku ji labarin cewa hukumar Saudiya tana cewa taimaka da addu'a ruwan Zamzam ya yi ƙasa, za a yi yasa, babu. Ka duba yadda wurin ne yake a bushe, da wahala ka ga rijiya a Makka ko a Madina. Rijiya sa ba su da shi ma, ba ɗabi'a su ba ne ba ma rijiya. Amma duba Zamzam ɗin yana nan gindin masallacin nan a cikin haramin Makka, a kusa da ɗakin Ka'aba, a nan ƙasa. Da ana zuwa ana gani, yanzu ne aka rufe wurin aka lulluɓe shi, amma ana shiga ta ƙasa. Tana nan pipe pipe, tafka tafka kurin aka zura, sai dai injinan su ta fitar da ruwan nan. Ma'un mubarak, ruwa ne mai albarka. Shine ruwan da duk duniya kuma za a iya ɗaukansa a kai shi, kuma ana ɗiba. Duba yawan alhazai da suke ɗiban ruwan nan, ba a taɓa zuwa aka ce a yi haƙuri da Allah a jira sai ya ɓulɓulo a ɗiba ba, babu. To shi yasa wanda Allah ya sa ya samu dama lokaci lokaci a rinka ɗan saya ana amfani da shi, yana da albarka ƙwarai da gaske. In ka sha da niyyar dan ka samu albarkar za ka samu. To shi yasa ku ji a ce annabi yana yawan, wato yana yawan shan Zamzam. Wannan hadisin shi ma ingantacce ne, sahihi ne. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء ومحمد بن طريف الكوفي قال حدثنا ابن الفضيل عن الأعمش عن عبد الملك بن ميسرة عن النزال ابن السبرة قال أتى علي بكوز من ماء وهو في الرحبة فأخذ منه كفا فغسل يديه ومضمض واستنشق ومسح وجهه وذراعيه ورأسه ثم شرب وهو قائم ثم قال هذا وضوء من لم يحدث، وضوء من لم يحدث، هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعل. حديث إمام البخاري دا أبو داود دا إمام الترمذي. راوي شيني النزال ابن سبرة، النزال ابن سبرة الهلالي الكوفي، تابعيني كما يدي إمام الدارقطني يفدا. Wasu kuma sun ce sahabi ne, lahu suhba. To shine yake cewa wata rana Aliyu ya zo da kuz. In an ce kuz, wato kwanon da yake cike da ruwa a larabci shine kuz, kwano mai cike da ruwa. Yanzu wannan kaga kofi ne a cike yake da ruwa, to ana iya ce da shi kuz. Ko bokiti da yake cike da ruwa shi ma ana ce da shi kuz a larabci. Ko wani mazubi da aka ɗauko shi da ruwa a ciki ana ce da shi kuz. To Aliyu ya zo da wannan mazubi da ruwa a ciki, ina a cike. A lokacin yana Arrahba. Arrahba sunan wuri ne, an ce ana zuwa wannan wuri ana wa'azi kuma ana ɗan faɗakarwa haka, 'yan nasiha haka. To amma wannan rahba ɗin rahbatul Kufa ake nufi, a Kufa wurin yake. Kawai sai aka ga Aliyu ya sa hannunsa ya ɗebo wannan ruwa cikin tafin hannunsa kaffan, Fa ghasala yadayhi, ya wanke hannayensa guda biyu, wa madmada, ya kuskure baki, wastanshaqa, ya kuma shaƙi ruwa, wa masaha wajhahu, Aliyu ya shafi fuskarsa, wa zira'aihi, da zira'insa guda biyu, wa ra'sahu, ya shafi kansa kuma. Thumma shariba wa huwa qa'im, sannan sai aka ga ya sha yana tsaye. Sannan sai ya ce wannan yanda kuka ga na yi ɗin nan shine alwalar annabi, ko kuma shine alwalar wanda baya hadasi. Yana nufin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yace kuma haka na ga annabi ya aikata, haka na ga annabi ya me ya aikata. To kaga wannan yana nuna mana shi ma ya ga manzon Allah ya sha ruwa a tsaye, Allah ya masa rahama. Yayi wannan bayani ne a wannan wuri na Rahba, a masallacin Kufa kenan, kusa da masallacin Kufa yake wurin a Iraq lokacin halifancinsa. Wani ya zo da wannan ruwa ɗin, ya ɗauki ruwan ya yi wa mutane a aikace, ya ce bari in koya muku yadda manzon Allah yake alwala. Kuma aka ga ya sha daga cikin ruwan alwalan. To shine za ka ga in za ku iya tunawa, za ku ga iyayenmu da kakanninmu wani lokacin in sun yi alwala da ta sai ga mutum ya yi alwala sai ya ɗebi sauran ruwan ya ɗan sha. In an lura haka. To Aliyu ma haka ya yi, da ya yi alwalan da ya ɗan sauran sai ya ɗauka sai ya sha ruwan, sai ya ce haka na ga annabi yana yi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ya sha a tsaye. Wannan yana nuna mana sahabbai suna matuƙar kwaɗayin su naƙalto su rawaito wa al'ummarsu irin aikin da annabi yake aikatawa, don a nuna wa mutane muhimmancin bin annabi kuma cewa lallai ba wanda ya fi shi. Hatta alwalarsa sun rawaito ga yanda yake yi, yanda yake sha sun rawaito ga yanda yake sha. To mu ma ana faɗin wannan ne jama'a, ba wai mu riƙe shi a babin tarihi kawai ba. Idan an yi labari akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jama'a su ake aikata irin abin da ya aikata. Da aikata irin abin da ya aikata ne son sa zai shiga cikin zukatanmu, rayuwarmu za ta zama ta annabi din ne sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana irin yadda annabi ya rayu haka mu ma muke sha'awa mu rayu don mu samu rahamar Ubangiji. Tunda an allaka samun rahamar mu da jin ƙayin mu da samun dacewa a wurin Ubangiji namu da bin annabi din sallallahu alaihi wasallama. Haka Alqadi Iyad ya faɗa mai Ashafa, sa'adatuna mashrutatun bittiba'ihi. Rabautan mu, mu samu rabauta an sharɗanta shi da mu bi annabi. Wa in tuti'uhu tahtadu. Mu bi shi ba ba mu zage shi ba. Yawwa, mu bi shi, mu yi masa da'a, mu so shi, mu gaya wa iyalanmu da 'yan uwanmu su ƙaunace shi. Shine musulunci. Babu musulunci ga wanda baya ƙauna annabi, babu. Babu musulunci ga wanda baya son annabi. Allah kiyaye mu da gafala da rafkana. So yana da kyau mutane wannan ya rinka shiga cikin kwakwalanmu mu riƙe. قال حدثنا قتيبة بن سعيد ويوسف بن حماد قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن أبي عصام عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا إذا شرب ويقول هو أمرأ وأروى. حديث إمام مسلم ده إمام الترمذي، حديث صحيح. Wannan riwaya Anas ibn Malik yana nuna mana shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da shan abin sha. Annabi yana yin numfashi uku idan zai sha abu. Abinda ake nufi numfashi uku, idan ya kafa kofi ko kwano yana sha, ya sha, ya sha, ya sha, sai ya ajiye, sai numfashi ɗaya kenan, sai ya daɗa mayarwa, ya sha, ya sha, sai ya ajiye. In numfashi zo sai ya ajiye. Yakan yi guda uku haka. Wani lokacin in ya ƙoshi a na biyu shikenan sai ya bari. Kenan ba a so mutum ya ɗauki wato kofin shan ruwa ya ɗaga shi haka, musamman in mai yawa ne, kaiwa ɗaya ya sha. Ba wai haram ba ne, ku fahimta. Idan kaɗan ne, akwai abin da bai da buƙatar sai ka yi mai numfashi biyu ko uku. Wani yanzu sha ɗaya ne za ka iya ɗagawa ka shanye ka ajiye shi.
Amma in ruwan shan ruwa ne mai yawa wanda yake da ishirwa, to ba a so mutum ya kafa yana sha yana sha, in ya gaji kuma ya numfashi a ciki. Wannan akwai ƙazanta ma a ciki. An sani ko ana fahimta? To shi manzo Allah idan ya zo zai sha, in ya sha ya sha ya sha, sai ya sauke, sai ya numfashi a waje, sai ya daɗa sha ya sha, sai ya sauke, sai ya numfashi a waje. Anas ya ce haka na ga annabi yana yi. To shine za ga wasu idan sun zo suna shan abin sha suna rabawa kashe uku, su sha su sauke, su sha su sauke. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikace yake, haka yake aikatawa. Kuma annabi ya gaya mutane huwa amra. Me ma'anar amra? Ma'ana shi yafi sauƙi, haka din shi yafi sauƙi. Wa arwa, shi kuma yafi ƙosar da mutum da wuri. Amra ahna a larabci, amra'u bi ma'ana ahna'u, wa amra'u bi ma'ana abra'u. Shi yafi kuɓuta kuma za ka yi fassara shi yafi kuɓuta, shi yafi lafiya. Wani lokacin idan mutum ya zo shan ruwa, kwankwaɗo guda ɗaya ya kwankwada yana iya ƙulle masa ciki, yana iya ƙulle masa ciki. Ko lemo ne mutum zai sha irin na ruwa, ya kafa roban lemo ko kwalin lemo ya ce zai shanye sha guda ɗaya, wannan ba daidai ba ne in dai mai yawa ne. In kaɗan ne ba laifi, mutum ya sha ya ɗan kaɗan ya gama. Wannan shari'a ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adamu shurbil ma'i duf'atan wahida, baya shan ruwa sha ɗaya. An ce yana kawo ciwon 'ya'yan hanji. Kaga Allah ya jarabe ka aka ce hanjinka yana ciwo, ai ka shiga matsala, sai an buɗe ka fa. To shan ruwa kwankwada ɗaya yana da illa a lafiyar mutum. An ce idan mutum yana shan ruwa, lokacin da yake shan ruwa a cikin cikinsa akwai wani hayaƙi na tiriri na zafi, saboda ba abin da ya kai cikin mutum zafi. Ko abinci da aka sauke shi yanzu yana ɗumi ɗin nan yana zafi, to bai kai cikin mutum ba. Ko dabba ce aka feɗe ta, ana feɗe ta ka tsoma hannunka za ka ji zafi kamar wuta. Yasa wasu ma za ga wani hayaƙi hayaƙi da tiriri tiriri yana fitowa, saboda wurin a rufe yake. To idan mutum yana shan ruwa ɗin, shan da yake to yana taso da wani tiriri. Kun fahimci wannan? To akwai buƙatar idan mutum ya ɗan sha kaɗan, to sai ya bari tiririn yana fita. Shi yasa kake ganin idan mutum ya sha ruwa sai ka ga gumi ya yanko masa, musamman lokacin zafi. Jama'a, ina so ne mu tabbatar da meye hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan zai sha ruwa yake raba su uku ɗin. Bincike ya nuna cikin mutum yana da zafi, kuma yayin da zai sha abin sha ɗin akwai wani abin da yake tasowa na wannan wato tiriri ɗin. To shansa bugu ɗaya yana iya mutum illa, amma in ya sha kaɗan sai ya numfasa, to kaga numfashin ya fidda iska, ko ba haka ba ne? Ya ɗan samu space a cikin cikin, sannan sai ya daɗa mayarwa. So amfaninsa dai shine a samu lafiya a jikin mutum. Don shi annabi sunnarsa za ga akwai amfani na duniya da kuma lahira. Ga lada, ka bi manzon Allah. Duk wanda ya zo shan ruwa ya sha sau uku dan annabi ya sha, za Allah zai ba shi ladan ya bi sunna. Sannan kuma Allah zai kuɓutar da shi da ciwo ko cutar da ko matsalar da sha kai ɗaya ka iya haifarwa mutum. Kuma numfashin jama'a ana yi a wajen kwano ne, kar mutum ya zo a cikin kofin zai rinka afka numfashin. Wani za ga yayi numfashin amma kofin yana bakinsa, yana kakaba da shi. Wannan ba daidai ba ne. قال حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن رشدين بن كريب عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا شرب تنفس مرتين. كاجيكو wannan kuma riwayar ta Imam Tirmidhi A annabi idan yana sha numfashi biyu yake, kaga ana nuna mana akwai dama kenan. Ko kai biyu ko kai uku. Ɗaya ɗin ma idan ruwan bayi da yawa za ka iya yi, tunda akwai ɗan abin da kawai kana sa shi ya tafi da sauransu. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن يزيد بن يزيد بن جابر عن عبد الرحمن ابن أبي عمرة عن جدته كاكسة كنان itace mai suna Kabshata. قالت دخل علي النبي صلى الله عليه وآله وسلم فشرب من قربة معلقة قائما فقمت إلى فيها فقطعته. Wannan hadisin Tirmidhi ne kuma hadisi ne ingantacce. Abdurrahman ibn Abi Amra shi ya ruwaito wannan kamar yadda muka faɗa. Kakarsa take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajenta. Manzo Allah yana kai ziyara wajen manya-manyan mata dattawa sallallahu alaihi wa sallama. Kamar yadda aka ruwaito Ummu Sulaim matar Abu Talha al-Ansari babbar mace ce, Annabi yana kai mata ma ziyara. Yana da zumunci ne, wato komai nasa cika mai kyau ne. Gashi ya fi su daraja, ya fi su matsayi, amma sai ka gan shi a gidansu ya je. Sau nawa mutum sahabi zai ga Annabi ya zo gidansa gaba ɗaya ya ruɗe ma ya rasa ina ma zai ce tab yau na yi baƙon da ni ban ma san ina zan sa kaina. Ka san mutum mai daraja ya zo wajenka sai ka ji daɗi, wallahi wani har ziyara ya kamo. Wani abu ne mai kyau. Mu koyi wannan daga cikin sunna Annabi. Manyan mutane da Allah ya ba ku matsayi da ɗaukaka da daraja, ku rinka kai ziyara wajen na ƙasa da ku. Ku rinka kai ziyara wajen na ƙasa da ku. Kowa ya tsaya ya yi wa kansa lissafi da tunani. Akwai sha'awa ka ga mutum mai matsayi ya zo wajenka ba don komai ba ya zo ku gaisa kawai. To Annabi yana yin wannan, mu rinka tsinta a cikin rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama. Ta ce sai gashi Annabi wata rana ya shigo wurina. Ita wannan kakar Abdurrahman kenan take faɗa. Yana shigowa sai ya ga wata ƙirba. An ce ƙirba salka ta ruwa a rataye. Ƙirbatu salkar ruwa a rataye. Da ya zo tunda a rataye take a sama sai ya kama tana tsaye ɗin sai ya ɗan karkato ta sai ya sha, yana tsaye shi ma. Kai ita matar, ita dattijuwar da ta ga Annabi ya yi haka sallallahu alaihi wasallama, sai ta tashi da sauri. Yana gamawa sai ta je ta samu abin yankewa, sai ta yanke bakin salkar abin shan ruwan ta yanke. Don me? Duk wata salka, duk wani abin da za ta sha ruwa da shi sai ta sa wannan shi ne za ta bi ta sa shi ta bakin ta sha, don ta yi tabarruki ne da shi. Kar ma wani ya zo ya ɗauke butar, a samu labarin Annabi ya sha a ɗauke butar, ko kuma wani yanayi ya sa butar ta tsufa ta jefar da ita. Sai ta gutsure ma bakin gaba ɗaya, ta gyara bakin, ta riƙe wannan abin da in za ta sha ruwa to sai ta sa wannan ta cikinsa take sha. An ku fahimta? Yanzu za ku kwatanta irin yadda waɗannan mutane suke son manzon Allah. To jama'a, wannan shine sunna ɗin, kuma shine aqidar Ahlus sunna ta gaskiya, ba waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da raye-raye ba. Ilimi kenan a aikace. Kun ga yadda suke son Annabi. Wato abun ne zai baka mamaki ƙwarai yadda suke ƙaunar Annabi. Gumi fa, duba gumi fa zai fa gumi, gumin da yake zuba na jikinsa yana ɗiga fa, tabarruki suke da shi, su tattari gumin nan suna zuwa suna yayyafawa a gidajensu. Zuwa ya kai ziyara ya je kwanta a wani gida, ina ji a riwaya gidan Ummu Sulaim ne. Gumi yayi inda ya kwanta ɗin nan yayi gumi, wannan shimfiɗar da ya gumi ɗin maza maza aka ɗauke ta, ana tabarruki da ita, ana ɗan matse ta wai ko gumin zai ɗigo.
Da ya kwanta, saboda yana da yawan gashi, gashinsa ya zuzzuba. To gashin shi ma aka ɗebe, aka sa, aka riƙe shi, aka ɓoye, ana tabaruki da shi. Wanzami ya yi masa ƙaho, jinin da ya yi masa ƙahon ya ɗauka ya kwankwaɗe shi, yana tabarruki da shi. Wanzami ya yi masa aski, sahabbai suka zo suka cincirundo, suna kokawa, suna karɓewa gashin. Gashin Annabi bai taɓa faɗuwa a ƙasa a banza ba. Yanzu wannan za a kwatanta shi da wani mutum wai shi Inyas? Waye kuma Inyas? Ana magana Annabi. In banda mutane kurin an raba su da addini ba sani ba, an sa suna bautar wani mutum, baƙin mutum, ba wai Balarabe ba ma, baƙi nan Afirka. Har wani ya zo ya zagi Annabi saboda wani wai Inyas. Shi kansa Inyas ɗin kun ja masa bala'i, wallahi sai Allah ya mai azaba tunda an zagi Annabi saboda shi, kuma shi ya gina mutane akan haka. A littattafansa a rubuce suna nan. Sai mun yi ta fito da maganganunsa mun gaya duniya tun daga zindiƙancin da ya gina mutanensa. Gashi na ya fito. Dama ana bayani ana cewa waɗannan shehunan maƙiya Allah, maƙiya manzo Allah ne, mutane ba su yadda ba. Amma yanzu kaga Allah ya taimake mu cikin sauƙi, mabiyansa sun fito sun faɗa. Kullum idan ana karatu, yan uwa, ku rinka comparison, kuna kwatantawa, kuna dubawa. Kaga wannan ilimi ne, hadisai ne. Ku rinka duba yadda mutane suke son Annabi, ku duba darajar Annabi. Yanzu akwai wani dan adam da zai zo biyo daga baya a ce yana da daraja? Kuma ɗabi'ar mutanen nan ne aƙidar su. Yanzu nan ina da shi a wayata, wani jikansa yana nan aka kewaye shi aka tsaye da shi. Wallahi tallahi ana nuna shi ga shi a fili fa, ana cewa kai ne Allah, kai ne manzan Allah, kai ne wane ne, kai ne Shehu Tijjani, kai. Wallahi iya zaune, wanda yake so ya zo in nuna masa. Gashi nan ana ta yadawa, ya sha uban rawani yana zaune, an ce masa shine Allah kuma ya yadda. Fa jika ne, fa jikan wannan mutumin ne. To sai kuke mamaki dan an zagi Annabi saboda wannan mutumin? To jikan sama an ce shine Allah kuma ya yadda. Gashi nan a duniya kowa yana gani. Ai babu hasara ga irin mutumin da zai ɗauki hoton wannan mutumin ma ya liƙa ƙofar gidan shi, ko ka ɗauki hoton wannan mutumin ka sa a motarka. Yasa kun gani bauta masa suke yi. Wannan shine taqdisul ashkhas din. In ya sa a mota yana tunanin tunda shi Allah ne kada motar ta faɗi, hana motar ta faɗuwa. In ya ajiye a ƙofar gidansa haka. Shi yasa kuma duk inda ake tsafi a garin nan ko ake sihiri ake bokanci, wallahi sai kun ga hoton wannan Iyas din a wurin. Ku lura duk ɗakin bokayen nan masu bokanci, wallahi da hoton shi a wurin, saboda abin da gina su akai kenan. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara wa manzon Allah kuma daraja. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan wurin. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya rangwanta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.